Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Hatsabibin Yaro. Na marubuciya Amira Adam. Hajiya Nafisa ita ta ɗauki nauyin kawo muku shi, da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin.
Jariran duk wanda ya wurta sai ka ji tim ya buga shi da ƙasa. Amma wani abin mamakin, yana buga su da ƙasa sai ka ga sun girgije, sun mulmule, sun miƙe tsaye. Halifa ma ganin haka ya sa ya fara yin yadda ya ga Daɗi yana yi. Kusan lokaci guda suka dinga ɗaukan jariran suna wurgawa a ƙasa. Jariran cikin haɗin baki suka dinga ƙyaƙyata dariya, da an buga su da ƙasa sai ka ji sun tuntsire da dariya. Lamarin da ya sa Daɗi da Halifa suka fara shan jinin jikinsu kenan. Daɗi ne ya ɗan dakata ya raba idanu kamar almara, haka ya ji jariri ya sure shi ta baya. Daga Halifa har sauran mutanen zaro idanu suka yi suna kallon wannan lamari. Halifa da sauri ya ƙarasa wajen da jaririnsa ya sunkuci Daɗi, ya fara ƙoƙarin jan Daɗi, nan fa suka fara ja in ja, jariri yana ja, Halifa yana ja. Bai yau ne ba shi ma Halifa ya ji ƙanƙanin hannu ya sure shi, ai kuwa ya ƙwalla ƙara yana neman agaji. Jariran na haka suka mayar da Daɗi da Halifa kamar ƙwallo, suka fara wurga su sama suna cafewa. Inno da ke kwance cikin fitar hayyaci ita Goggo da ƙawayenta ta fara cewa, "La ilaha illallah, wayyo Allah." Kafin ta ƙarasa faɗa Goggo ta ce, "Li'ilafi Ƙuraishi, aniyar jaririn nan ta bi shi." Jin sun fara karanto 'yan ayoyi ya sa jariri ya damfara Daɗi da ƙasa ya juyo gurin su Inno, haka ya dinga bin su da bulali yana cewa, "Ku rufe ni mana baki, na ƙara jin kun yi karatu sai na mayar da bakin ku ya koma ƙeyar ku." Inno da ƙawayenta haka suka yi shiru, banda ihu babu abin da suke yi. Daɗi da ke gefe ya sha hannu biyu ya sa ya dafe bayansa cikin azaba ya ce, "Wash jama'a, ni kam rayuwata ta zo ƙarshe, na yafe wa kowa, ni ma ku yafe mini." Jaririn da ya sunkuci Halifa ne ya je bakin ƙofa ya juyo ya ce, "Shugaba, ni dai na tafi da wannan, kuma kuma ku samu rabonku." Halifa yana jin an ce za a tafi da shi ya rungumo ƙofa yana cewa, "Mai gida, don Allah ka yi haƙuri ka ƙyale ni, kar ka tafi da ni." Jaririn ya ce, "Iyalaina suna can suna jiran na kai musu kai, babu abin da zai hana na tafi da kai." Jariri da ke wajen su Inno ya juya gurin su Halifa ya ce, "Kai kundin bale, kai gudu bale, zo nan, ba shi kaɗai za a tafi da shi ba, kuma wannan babban kan ba naka ba ne, nawa ne, ba ka gani Daɗi na ne?" Jaririn da ke ɗauke da Halifa ya ƙaraso ya sauke shi, Halifa da gudu ya sufa ya shige cikin su Momi da Nusaiba. Jariri ya kalli sauran 'yan uwansa jarirai ya ce, "Kowa ya ɗauki rabonsa, ni dai Daɗi da Momi na zan ɗauka." Tun bai rufe baki ba jariran nan suka buga uban tsalle suna cewa yau akwai shan lagwada. Kowa ya tafi kan wanda zai kama, wanda yake son ɗauka. Ɗakin banda ihu da kukan tsofaffi babu abin da yake tashi a ciki. Inno hawaye ta fara ta ce, "Yau wani irin la'ana ce ta same mu, zuri'ar mai salati za ta yi mutuwar wulaƙanci." Inno hawaye ta fara yi, yau wani irin la'ana ce ta same su, wannan ɗiban albarka har ina, a cewa yi makarai ne za su cinye naman mu. Tana rufe baki suka ƙara rushewa da kuka. Suna ji suna gani haka jariran nan suka dinga sunkutar su suna fitowa tsakar gida da su. Zuwansu tsakar gida kenan suka ji an turo ƙofa an shigo, bakinsa ɗauke da sallama ya ƙaraso. Jariran nan na jin haka suka buga tsalle suka wurgar da su Inno ƙasa, nan take suka ɓace.
A daidai lokacin ya shigo tsakar gidan, yana shigowa ya hango duka mutanen gidan a yashe a tsakar gida. Tsofaffin gaba ɗaya zannuwansu ya cire, daga su sai fatari. Su Dadi na jin an watsar da su kamar haɗin baki, gaba ɗaya suka miƙe suka shige ciki da gudu har suna gwada da juna. Abba da mamaki ya kalle su a fili ya furta ikon Allah. Idanuwansa ya kai kan jaririn da ke yashi a ƙasa sai kuka yake. Yana cilla ƙafafuwa sama. Da sauri ya ƙarasa ya yi bismillah ya ɗauke shi yana cewa, to wai yau lafiya me yake damun mutanen gidan nan? Ko wani abu ya faru ne? Jariri da ya laƙuri yana satar kallonsa ta gefe a zuciyarsa ya ce, bari dai ka tafi gaba ɗaya, bari dai ka tafi gaba ɗaya sai na ci ƙwal ubansu. Abba takawa ya wuce ciki yana rabka sallama, daga can ɗaki ya ji murya Halifa yana cewa, Abba ka wurgar da jaririn nan, wallahi ba mutum ba ne. Da mamaki Abba ya kai kallonsa kan jariri ya ga ya ƙura masa ido ko ƙiftawa baya yi. Nan take ya sha jinin jikinsa saboda ba yadda za a ce mutanen gida gaba ɗaya sun juya wa jariri baya ba tare da wani dalili ba. Abba ya ce, idan ma ba mutum ba ne ni zan yi maganinsa. Jariri na jin haka ya wage bakinsa ya fara tsanyara kuka. Gwaggo na jin abin da Abba ya faɗa ta leko ta windo tana nuna jaririn da hannu ta ce, na Dabo Allah dai ya yi maka salawaitin albarka. Wannan jaririn da kake gani ba ƙaramin takadari ba ne. Wallahi da zan iya sai na tsinke hanjinsa gida uku. Nusaiba da ke gefe ta kalli Gwaggo ta ce, "Mm Gwaggo." Gwaggo ta yi mata kallon gefen ido ta ja guntun tsaki ta ce, ke rufe mana baki da salawaitin mm ɗin nan. Haka kawai a nemi a hana bawa da bakinsa ya yi magana. Inno ta karɓe zancen da cewa, amma dai na Dabo Allah ya tattaro albarkar duniya ya afka maka. Shi ko wannan yaro maras ɗa'a Allah ya ɗebe masa albarka wuta-wuta. Inda ka ga ɗiban albarkar da jaririn nan ya mana, kare ma ba zai ci ba. Shi ya sa kowa fi ba na yi Ubangijin sammai da ƙasa ya ɗebe masa jinginannin albarka, ya afka masa ɗiban albarka wafulan wafulan a tsakar kanshi. Dadi ya kalli Inno ya gyaran murya ya ƙasa da murya ya ce, Inno don Allah ku daina ambata jaririn nan, ba kwa tsoron ya kuma aikata mana wani abu? Inno ta kwaɓa baki ta ce, kai raba kanka ɗiban albarka ta ɗiban albarka ta, baka ji me na Dabo ya faɗa ba tun shigowarsa, a kan kunnen ka ya ce zai ɗibe wa yaron can albarka. Ta ga Sule ta ta ce, ni kam yau na ga sababi, wallahi tun da mai cin ƙwal ubansa ya zo har me muke jira da ba za mu yi ta kanmu ba. Ai ni kam wallahi da ni zan samu sukuni da wannan yaron na Dabo ya da zan samu sukunin da wannan yaron na Dabo ya samu, da idan na samu mazaunansa na dinga kafa masa cizo har sai ya gane annabi ya faku. Halifa ya kalle su fuskarsa ɗauke da busassun hawaye ya ce, Inno mm fa. Uwani ta matso jikin windo har tana bankaɗe Inno ta ce, na Dabo don Allah ka yi abin da yake gabanka, kar su cika ka da hayaniya, maza ka sa shi a turmi ka kirɓe mana shi kowa ya huta. Abba mamaki ne ya kama shi don ganin suna ta faɗar abubuwa marasa daɗi a kan jariri. Jariri ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya yake sauraron su da mugun albarkaba'in da suke ja masa. Abba ya gyara tsayuwa lokacin jaririn na kurunguma hannunsa ya ce, wai don Allah me yi muku haka ne? Jaririn da yake matsuniya a fakaice ya juya ya kwalalo musu ido. Sai suka yi suka rasa wanda zai yi magana. A hankali Abba ya taka ya ƙarasa cikin falon da babu kowa a ciki, banda ɗan kwali da zannuwa da ke can gefe har da ɗan gajeren wandon Inna Uwani. Zama ya kwantar da jariri a kan kujera yana rufe shi da wani zani da bai san ko na waye ba. Ɗaya bayan ɗaya suka fara leƙowa suka fara fitowa. Dadi shi ne ƙarshen fitowa yana tafe yana muzurai. Abba cikin girmama ya gaishe da iyayen nasa da ƙawayensu sannan ya ɗora da cewar, Gwaggo kin san yau ne fa tafiyar tawa, yanzu haka na kusa makara, a gaggauce na ce bari na leƙo na yi muku sallama. Gwaggo ta gama baki lokaci ɗaya wajen ya ɗebi salati tana tafa hannuwa sannan ta ce, Na Dabo, yanzu tafiya za ka yi ka bar mu da salawaitin a tsabibin yaron nan? Tun ba ta rufe baki ba wayar Abba ta fara ringin, yana ɗauka daga can ɓangaren aka ce, "Saura minti 40 jirgin ku ya tashi fa, ba a buƙatar ɓata lokaci." Da yake ya warware sifika wayar, Inno na jin haka ai kuwa ta ce, "Ƙafata ƙafarka na Dabo, wallahi ba za ka bar ni da wulaƙantaccen nan ba ya ƙara ɗebe mana albarka haka kawai." Abba ya kira lamba Adam, bayan ya ɗauka ya ce, "Maza ka zo gidan dadinku, abin na gaggawa ne. Ni zan wuce dan Khalid da Nurain tuni sun wuce mini da kayana." Daga can ɓangaren Khalid ya ce, "Okay, ga nan zuwa." Abba ya ce, "Banda ɓata lokaci, kes ɗin jaririn nan ne ya ishe ni." Adam ya guntun tsaki ba tare da ya bari Daɗi ya ji ba, a zuciyarsa yake mitar wannan kes na jariri ya ishe shi, amma a fili ya ce, "Yanzu zan fito, Abba." Abba yana gama ya zaro dunƙulen kuɗi kashi uku, ɗaya fara miƙa Inno, sannan ya miƙa Gwaggo, ɗaya kashin kuma ya miƙa ta Rasul ya ce, "Baba, ga wannan, ai mana addu'ar nasara." Ya ƙarasa faɗa yana miƙewa tsaye, sannan ya ce, "Adam yana nan tafe, na sa ya taho da ya sayyadi na ƙasar layinmu, insha Allah ko ma menene za a shawo kan matsalar. Yaya ni zan wuce, wallahi na so zuwa da wuri, wani uzuri ne ya hana ni, sai na je dai na yi magana, ma yi magana insha Allah." Daɗi gyaɗa masa kai kawai yayi saboda gaba ɗaya yawun bakinsa ya kafe saboda fargaba.